بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin 30 ga watan Zulqa'ada, dan ina ganin ba a ga wata ba jiya ko? Au, an gani? To yau muna 1 ga wanda wata kenan? Daga Zulqa'ada sai wanda wata? Eh? To muna 1 ga watan Zulhijja, wata mai cike da alkhairai, watan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayanin kwanukan goman farko cewa suna cike da falala, kamar yadda ainihin wato aya alqur'ani ta zo, Allah yana mai rantsuwa da waɗannan kwanuka 10 na farkon ainihin wato Zulhijja. Duk da za mu ga an kira su da layalun ashar, amma kuma ayyam suke ainihin wato ɗauka a ma'ananci, domin a ƙa'idar Larabci akan yi amfani da kalmar ayyam a gurin layal ko layal a gurin ayyam. Ina fata mun gani. Na haka dai a dunkule waɗannan kwanuka guda 10 da muka fara yau ko muka shige su a yau suna cike da alkhairai. Manzon Allah yake cewa a hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa ainihin wato kwanukan nan 10 ba waɗansu kwanuka da za a kwatanta su da su a gurin ladan ayyukan alkhairi. Kenan manzon Allah ya ce babu waɗansu ainihin wato kwanuka waɗanda in mutum ya aikin alkhairi za a ruɓanya mai, a ninninka mai lada kamar waɗannan yinnan guda 10 na farkon Zulhijja. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ce ko da jihadi don Allah, mana domin ɗaukaka ainihin wato kalmar Allah. Ya ce ko da jihadi domin ɗaukaka ainihin wato kalmar Allah. Ya ce sai mutumin da ya fita da komai nashi ya dawo babu komai, shi kaɗai ne zai iya samun ladan da wani yi wata ibada a ainihin wato wannan goman na farkon Zulhijja. Daka jama'a, ana so a raya wa'annan yinnai guda 10 da ibada. Ba a samu saɓani ba, ko kuma in ce maluma sun ainihin wato warware abin da za mu iya ganin kamar wata rikita-rikita ne. Misali, wani zai ce to ai kuma akwai dare ɗaya da Allah ce khairun min alfi shahari, wato daren Lailatul Qadari da Allah ce Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. To nan sai malama suka ce, irin su Ibn Taymiyya da wasu malama da suka gabace shi da ma da suka zo a bayansa, cewa wayannan ainihin wato kwanuka guda 10 na ƙarshen Zulhijja suna da alaƙa da daren ne, domin shi wannan dare ana samun shi ne a cikin dare, ma'ana daren Lailatul Qadari ana samun shi ne da daddare. Su kuma wayannan layalul ashar din, layalun ashar da aka yi magana, muna fahimta? Na ce ma'anar ayyamul ashar a magana mafi inganci su ne kwanuka guda 10 ko yinnai guda 10 na farkon Zulhijja. Akwai maganganu sun kai kamar guda huɗu, ina ba ta mun gani, da aka ainihin wato kakkawo, amma dai ƙarshe sai aka rinjayar da cewa ainihin wato maganar da take ita ce mafi inganci shine layalun ashar, yinnan nan guda 10 na farkon mene?
Na farkon ainihin wato Dhulhijja. Wannan ita ce magana mafi inganci, jama'a. In mun duba tafsir Ibn Kathir, tafsirin ainihin wato Aminu Shanqiti, tafsirul Azamul Akam al Imam al-Qurtubi da dai sauran tafsirai, wanda ba abin da ya kawo ba kenan, amma dai kasantuwar mun shiga waɗannan kwanakin ne za a dan faɗakar domin a ribaci waɗannan kwanakin. Ana so a raya su da ibadodi, jama'a, ayyukan alkhairi kaman azumtar waɗannan wato yinnai 10. Ya tabbata hadisin da Imam Abu da ya rawaito, Shekul Albani tabbatar da ingancinsa, cewa wata cikin ainihin wato matan Annabi ta kawo cewa ta rawaito Annabi yana azumtar duka waɗannan kwanuka. Kenan yakan fara tun daga yau har zuwa ainihin wato ranar Arfa. Dama mun san ba a yin azumi mene, ba a yin azumi a ranar Idi, haramun ne, kamar yadda zo a hadisin Bukhari da Muslim. Mun gane? Amma Annabi yakan azumci tun daga mene, ranar farko ta mene, Zulhijja, har zuwa ranar Arfa. Ina fata mun gane, wanda a keɓance Annabi ya faɗi falalan azumtar ranar Arfa. Mun gane, jama'a? Da haka dai a dunkule akwai falala. Masu cewa wai ba a azumtan duka waɗannan kwanukan tara sai dai a azumci iya ainihin wato Arfa, gaskiya kuskuren fahimta ne. An gane? Ya tabbata a waccan ruwayar ta Abu Dauda, wanda ruwaya ce ingantacciya, hatta Shekul Albani ya inganta ta, da ke nuna Annabi na azumtar duka waɗannan yannan guda ainihin wato tara. Ana son yawaita sadaka, an gane, kamar irin fa'in wato sadaka, an gane, na fulfuli na sallah banda na azumin, an gane, da su azkar da dukkanin wani abu wanda muka san shi ma'aruf ne, ma'ana abin da aka san shi a shari'a a matsayin abu mai kyau. Ina ba ta mun fahimta. Wannan shine dai a dunkulen dunkulewa. Sannan wacce za ta ainihin wato yi ainihin wato mene, layya, in san samu ne, ya tabbata hadith da Imamu na Muslim ya ainihin wato ruwaito, kar ta yanke farce, kar ta aske wani gashi a jikinta har sai ta yanka mene, har sai ta yanka wannan ainihin wato layyata ta. Mun gane? Amma za ta iya kitso, ba matsala ba ne, don wannan wanda yake fita ai ba da gangan aka ainihin wato fitar da shi ba, ko yanayin aiki ne ya kama fannin aka zo kitsan. Muna fahimta? Da haka duk wani abu da ya shafi fitarwa an hana, misali aske kumba, ainihin wato aske wani gashi ko abin da ya kama da su. Amma kuma ba ainihin wato ta iya ƙunshi, domin ƙunshi shigarwa ne, mun gane, ba fitarwa ba ne, babu laifi ta ƙunshi. Mun fahimta? Wannan shine a dunkulen dunkulewa. A dunkule jama'a, mun shiga wato yinne masu albarka. Allah ka ba mu ikon yin ayyukan alkhairi a wayannan yinnan. Allah ka taimake mu, kai mana jagoranci. Ba wannan ba ne ya tara mu anan, amma dan dai dan tsokace da kuma tunatar da mu domin ilimin manta. To a ci gaba da karatunmu na daura wanda muka fara jiya a wannan ainihin wato masallaci mai albarka, wato masallacin Darul Hadithi a baya ko, wanda ke gidan marigayi wato Alhaji Lawal Direba. Muna roƙon Allah ya fa kurakuran shi, ya kai haske kabarinsa, ya tara mu mu da shi a Jannatin Firdausi. To a kenan wannan yanki na 'Yan Awaki a Muciyar Sabon Garin Zaria a jihar Kaduna mu ta Najeriya mai albarka, wanda kamar yadda jiya muka fara a matsayin yini na farko ita wannan daura ɗin, mun ji daura ce wacce ta ƙunso wa'yansu fa'idoji masu yawa, shine warware rikita-rikitar jinanen mace, jinin al'ada, jinin haihuwa, jinin ciwo, tare da matsayar shari'a akan ƙayyade da kuma tazarar haihuwa da zubar da ciki. Akan wannan ne jiya muka fara ainihin wato tattata guri, inda a jiya mun ji tun daga ainihin wato me ake nufi da ainihin wato al'ada, inda muka ji ma'ana al'ada a yare shine gudanuwar abu ko, domin kamar da muka fanni jinin yakan gudano daga jikin mace, wanda a shari'a malam ya ce wani jini ne wanda yake gudanowa daga jikin mace ba tare da wani sababi ba. An gane? Ba tare da ma ba, ba tare da ainihin wato wani sababi ba. Kuma a al'adance dukkanin wata ne jinin yakan kasance ga ya mace, amma a iya samun wata ta jini biyu a wata, wata za ta iya ma fiye da jini biyu a wata. Ina nufin ta jini ta yi tsarki a cikin watan dai, ta ƙara yin wani jinin, ta ƙara tsarki a wata ɗaya. Ina ba ta gani. Ya tabbata a Sahihul Bukhari, Ali bin Abi Talibi yake cewa da a ce ainihin wato mace Za ta zo ta ce ta yi jini, an gane? Ta yi jini fiye da biyu, mu ɗauka jini uku, muna fahimta, a wata ɗaya. Ta yi, ta ƙara, ta yi ta tsarki, ta ƙara yi ta tsarki, ta ƙara yi ta tsarki, kuma aka samu waɗanda ainihin wato mene za su ba da shaida akan tabbacin faruwar hakan, to ana gasgata ta. Hadis na nan a cikin Sahih Bukhari, in ban manta ba, Ali bin Abi Talib shine wato yayi irin wannan bayanin. Amma hadisin yana nan a cikin Bukhari mai tabbatar da cewa ainihin wato mace za ta iya jini uku, ko in ce tsarki uku, kwafa ganewa taka ko tsarki uku a ainihin wato wata ɗaya. Kun gane? Ashe kenan akwai macen da za ta iya gama iddarta a wata ɗaya, to ta yi tsarki uku a wata ɗaya. Muna fahimta? To wannan shine wato jinin al'ada wanda yake zubowa mace al'adance ko a mafi yarin jayan mata a dukkanin wata. Muna fahimta? Sannan mun ji yanayin lokacin da a iya fara shi, ko ba ka ba, wanda a ƙarshen ƙarshe dai mun ji cewa magana ingantacciya ba a ƙayyade shi da waɗansu shekaru game da farawa, haka nan game da abin da ya shafi ƙarewa. Muna fahimta? Sannan a daidai wannan lokaci mun ji yadda ainihin wato malama suka yi bayanin cewa yakan danganta da inda ainihin wato mene shi mutum yakan, ko in ce ke macen kiki ko ita macen take. Misali, a iya samun wani gurin matan gurin sun fi saurin farawa. Muna fahimta? Wani gurin akan ɗan samu jinkiri na farawa, kuma ko da a guri ɗayan wani ɓangaren na mata sakan ainihin wato gabaci wani ɓangaren na mata mene fara al'ada ɗin. Ya danganta da irin cima da irin yanayin kwanciyar hankali da abin da ya kama da su. Da anan zamu ga malam ya kawo abin da ya shafi yanayin wato abin da ya shafi a ɓangare inda mutum yake rayuwa, environment. Mun gane? Da yanayin jaggu, yanayi ko kamar yanayi a ce kun ga yanzu mu a nan za mu ga yanayin Najeriya yanayi ne mai kyau. Wa'yansu watannin ai mene, ai sanyi, wasu watannin fa ai zafi. Haka yanayin Najeriya yake. Wa'yansu watannin ai ruwan sama, wa'yansu watannin kuma suka a cikin bazara ba mene, babu ainihin wato ruwan sama. Wannan weather ce mai kyau. To irin wannan weather tana tasiri game da ainihin wato fara al'adar ya mace. Ina ba ta gani, kamar da dai malam jiya wato ya ainihin wato kawo mana haka, wato da yawa dai ainihin wato waɗannan abubuwa sukan ainihin wato kasance a game da abin da ya shafi wato al'adar mace, halinta, inda take rayuwa da kuma yanayi, weather, an gane, da dai sauransu. To ina ganin kusan waɗannan su ne abubuwan da a dunkulen dunkulewa wato muka ji a jiya, duk da mun dunkule kamar mun yi summary ne na ainihin wato abin da muka jin a jiya, har da abin da ya shafi saɓanin malama da aka yi ko wanda a ƙarshen ƙarshe dai muka ji matsaya, kuma magana mafi inganci shine ba a ƙayyade ta da lokaci kaza. Misali, a ƙayyade a ce dole sai mace ta kai shekara kaza za ta fara, kuma ba sharaɗi bane a ce ta kai shekara kaza dole shi kenan mene jinin ya tsaya. Sannan ba dole bane a ce dole sai jini ya kai kwana kaza ana yi. Duk babu dalilin shari'a akan wannan, ijtihadi ne irin na malama. Muna ganewa? Sannan babu wani dalili da ya nuna ainihin wato ba za a ce ainihin wato jini in bai kai wani adadi na awoyi ko kaza ba, ba jini bane. Duka dai malam ya mana bayani a jiya. Allah ka samu dace. Ina ba mu tashi yau? Ad-dalil rabi. To mali yake cewa ad-dalil rabi'u, dalili na huɗu, al-i'tibar, ma'ana shine yin la'akari, lura. An gane? Malam ya faffa al-i'tibar anan ya ce ai al-qiyas, ma'ana qiyasi ake nufi kenan anan al-i'tibar. Malam ya ce ayyul qiyas, ma'ana qiyasi ake nufi as-sahihul muftarid. Kun san qiyasi iri biyu ne jama'a, akwai qiyasi sahihi, akwai qiyasi fasidi. Qiyasi sahihi shine qiyasin da ya cika rukunai na qiyasi. Qiyasi fasidi kuma shine qiyasin da bai cika rukunai ba. Ina ba ta gani, idan bai cika rukunai ba, ba a aiki da shi. Mun gane? In ko ya cika rukunai, to shine ake mene? Shine ake ainihin wato aiki da shi. Shi yasa qiyasi ya kasu gida biyu, akwai qiyasun sahih, akwai qiyasun fasid. Mun gane? Sahihun shine wanda Wato ake la'akari da shi a yi hukunci da shi a shari'ance. Kar ku manta jiya mun ji mafadar tashri, wato waɗanda suke a farko farko guda huɗu ne. Akwai ƙari, wasu malaman suna irgawa har adadin 10 ko mafi, wanda muka ji asalin waɗanda ta ko'ina babu saɓani a kan su ne guda biyu, Alƙur'ani da sunna. A gurin wasu malaman kuma duka waɗin babu saɓani a kansu, Alƙur'ani, as-sunna, sai kuma al-ijma, sai kuma qiyas. To shi qiyasin akwai sahihi, akwai fasidi. Muna fahimta? A gurin wasu kuma kamar irin su wane ne suke ganin wato ba za a yi aiki da qiyasi ba? Wa bai tuna mu a cikin malama wa'anne iri ne suke gani ba a yin aiki da qiyasi gaba ɗaya? A ɗan tuna mu. Na Muhammad bin Hanbal shi ne ke ganin ba a yin ƙiyasi kwata-kwata. Ahmad bin Hanbal laysa al'amru kadhalik. A dai tuna. Wato bari ku ji daga cikin fa'idoji in aka zo aji irin wannan, duk abu mai matuƙar muhimmanci akan yi jotin ɗin shi, mana za ki iya ɗan rubuta shi, an gane? Saboda da yawa abin da mutum ya rubuta sannan ya ɗan zo ya bi ya kuma bi sai ya zauna a kansa. To ko da bai ƙara waiwayar shi ba, insha Allah ya zauna. Saɓani in ya zama ba a rubuta ba kuma abin ya tafi, kun ga ya tafi kenan. Amma da aka ɗan yi jotin, an gane? To mutum in ya bi ya kuma bi ya bi ya kuma bi, za a iya wayar gari insha Allah ya mene? Ya gama da abin, ya haddace shi. Kuna fahimta? Ya haddace. To a lokacin ba dole ba ne ma ya ƙara waiwayarsa. Ina fatan muna ganewa. Na'am. Ko in sa kuɗi ne? To yana ga alama kila in na sa kuɗin a fi tunanowa da kyau. Na'am. Ibn man? Ta ce Ibn Qayyim al-Jawzi. Kun yadda? Kun yadda Ibn Qayyim al-Jawzi ne ya tafi akan babu qiyasi? Na'am. An yi bacci da yawa. Jama'a, ko in bar shi a matsayin to kamar da ne muku bayani jiya, wanda ya tafi akan ainihin wato ba ruwan da qiyasi su ne Ibn Hazm az-Zahiri, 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 Abu Muhammad. Mun gane? Da irin su Abu Dawud az-Zahiri duk suna ganin ba magana ainihin wato mene, ainihin wato qiyasi. Kun ga su a gurin su kenan mafadar tashari nawa ne? Ukun nan ko? A gurin su waɗanda babu saɓani a kai. To Ahmad bin Hanbal shi kuma yana ganin ai ba zai ma yiwu a ce an samu mai ba, an samu ijma'i ba. Ijma'in da ya gabata a can baya lokacin sahabbai da an gane, to zai iya zama wa ijma'i ce, amma abin da ya biyo bayan sahabbai zai wahala a ce an samu ijma'i kuma ya cika sharuɗan da dukkan ijma'i ake buƙata ya ainihin wato cika. Mun gane jama'a? Wannan shine a dunkule. Amma akwai masu ganin kai ɗaya guda waɗannan babu saɓani a gurinsu akan cewa dukkaninsu masadarut tashri'i ne. Ina ba ta mun gani. To na ce kuma akwai ƙari da akan yi irin su mafalihul mursala, irin istishab, an gane, da irin su wato qaulus sahaba, muna da dai sauransu gaba ɗaya. Allah ka samu dace. To wannan shine a dunkule. To a nan malam ya kawo mana kiyasi wanda yake ingantaccen kiyasi. Malaci wa zalika anna Allah ta'ala allala al-hayd bi kaunihi adan. Haka ko ya zamo ne dan kasantuwar lalle Allah madaukin sarki ya ainihin wato bayyana dalilin allala al-haida, ya ainihin wato bayyana dalilin haiba bi kaunihi adan, da cewa wato ita wata cuta ce. Nan ta'alil shine ad-dalil. Akwai al'illa, aka ce illa, ba wace sai ce illa, shi ko balarabe sai ya ce dalili. An gane? Wa zalika anna Allah ta'ala allal haiba bi kaunihi adan. Kun ga a nan Allah mana bayanin cewa wato ita haiba mece ce?
Cuta ce ko? To shi yasa ma sai aka ce idan mace na al'ada, wato ba za ta yi kaza ba, ba za ta yi kaza ba, ba za ta yi kaza ba. Muna ganewa? To malai ce fa mata wujidal khaidu, to duk sanda aka samu wannan al'adar, fal aba mawjudun, to wannan fa cutar tana nan a same, an same ta. Da zaran aka samu haiba, to kun ga me kenan yake a tare da haibar? Wannan aban din. Saboda Allah ya ce aban, ko baka ba? Kun ga da ta zo kenan aban din tana ina? Tana nan. Mun gane jama'a? To sai malai yake cewa la farqa bainal yawmi athani wal yawmi al-awwal, ba mace tsakanin yinin farko da yini na biyu, wala bainar rabi wal thalith, haka ba mace tsakanin yini na huɗu da yini na uku, wala farqa bainal yawmi thalith ashara wal khamis ashara, sannan babu laifi, ba bambanci tsakanin rana ta 16 da kuma ta 15, wala bainal thamin ashara wal thabi ashara, haka ba mace tsakanin rana ta ainihin wato 18 da rana ta 17. Fal haidu, ita dai haiba, huwa al haidu, ita ce dai haiba. An gane? Da an ce haiba, in dai tunan to haiba ce, ba magana a ce ai ranar farko take zama haiba amma ban da rana ta biyu, ko rana ta uku take zama haiba ban da rana ta huɗu misali, ba bambanci. Duk kwanakin da mace ke haiba za a ɗauka a matsayin mai al'ada ce har ta gama wannan al'ada a matsayin abu ɗaya. Hukuncin yana nan tun daga farawarta har zuwa ƙarewarta, ba bambanci a hukunci. Mun gane jama'a? Malam yake cewa wal aba huwa al aba, haka cutar nan dai ita ce cutar. Fal illatu mawjudatun, ma'ana abin la'akari dai, abin lura da shi, an gane, abin da za a ɗauka a matsayin wato abin ɗauka shine ainihin wato maujuda, samun ita mene da an same ta a samu a haida ɗin, fil yawmaini, a kwana biyu ne, ala haddun sawa, a ainihin wato haddi, ma'ana a iyaka ta daidai. Mun gane? To nan ma da ya kama da magana illa ne a istilahin usulul fiqh. An gane? Dama illa yana daga cikin, tana cikin rukunan qiyasi. An gane? Ma'ana in aka ce illa shine dalilin da ake kallo a yi kiyasin abu da abu. An gane? A yi kiyasin ma abu da abu. Ma'ana a ce abu kaza yayi mene? Yayi kama da kaza. To ana kallon illa. Menene dalilin da yasa aka ce kaza za a iya riskar da shi da kaza? To ita ce illar da malin yake mana magana akai kenan. Wato ita dai haiba mece ce? Cuta ce ko? To in tana nan akwai mene? Akwai ainihin wato wannan cutar. Muna ganewa? Kuma me yake sababar da zamowar ita macen tana tare da aban din, ita haibar ko? To ai ita ce illa din. Naka daga sannan aka ce tana al'ada, to wannan illa din maujuda. Kun gane jama'a? To shine ce fa'ilata mawjudatun fil yawmaini, wato illa ma'ana sababin da yasa wato mai haidar ta zamo a halin can da shari'a ta iyakance mata ko ta sanya ta a ciki, shine ainihin wato samuwar haida din fil yawmaini, a yinnai biyu, ala haddin sawa, a ainihin wato yanayi na daidai. Ma'ana da ranar farko da rana ta biyu, an gane, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ba za a ce ranar farko ta fi rana ta mai ba, ta biyu ba, ko rana ta biyu ta fi rana ta nawa, ta uku ba, a'a, duk ɗaya ne. Kun gane jama'a? Fa kaifa yasubbu tafriqu fil hukmi bainal yawmaini? Malai ce ta zai inganta a rabe a cikin hukunci tsakanin kwanaki biyu, ma tasawi ma fil illa, tare da cewa dalilin da ake nema, ake ainihin wato nema sun yi daidai da juna. To ya ɗauke su a daidai din. Mun gane? Ma'ana haidar dai ita ce haidar. An gane? A ranar farko da a rana ta biyu. Na haka kawai ainihin wato ba magana a bambance wata rana da wata rana gurin fifita wata akan wata. Gurin zamowar mace tana ainihin wato al'ada, a ce ƙila ranar yau ta fi mene ranar gobe, ko ranar gobe ta fi mene, ta fi ranar yau misali. A'a, duk ɗaya ne. Kun gane jama'a? Mala ce alaifa ba khilaful qiyas sahih, shin yanzu wannan bai saba wa qiyasi ingantacce ba? Aw laysa al qiyas sahih tusawi al yawmayn? Shin qiyasi sahihi bai daidaita yinne biyu fil hukumi, a hukunci, litasawi ma fil illa, saboda sun yi daidai a illa?
Malai ce ad-dalil khamis, dalili na ainihin wato biyar, iktilafu aqwalil muhaddidina, sabanin ainihin wato da aka samu a gurin su kansu malaman da suka iyakance, suka haddade. An gane? Su kansu malaman da suka haddade, suka iyakance, an gane, cewa dole sai an kai kwana kaza, ko an kai lokaci kaza, ko an kai kaza kaza. Muna fahimta? To su kansu malaman sun yi saɓani a tsakaninsu, su ma ba su ainihin wato tsaya akan magana ɗaya ba. Shine iktilaful aqwal muhaddidina wa ittirabuha. Sannan bayan saɓani, sannan kuma maganganun nasu suna dukan juna, akwai ittirabi, suna raurawa. An gane? Akwai raurawa a maganganun nasu. An gane? Ba su tsayu sun zama magana ɗaya ba. Fa inna zalika yadullu ala annahu laysa fil mas'alati dalilun yajibu al-masiru ilayhi. Kenan wannan yana nuni akan cewa babu wani dalili akan wannan mas'ala wanda ainihin wato yake zamowa wajibi a koma gare shi. Wa inna ma hiya ahkamu ijtihadiyya, kai hukunce hukunce ne na ijtihadi, mu'arradatun lil qata'i was sawab, wa inda wato a iya bijirar da su zuwa ga kuskure ko daidai. Kenan a iya dacewa kuma a iya mene, a iya kuskure ba, ko ba haka ba? Laisa ahaduha aula bil ittiba'i, ba wani wato cikin guda biyun da ya zama shi yafi dacewa abi min al-akari fiye da ainihin wato ɗayan. Wal marjo inda niza, da zaran kuma dama aka samu ja'in ja, wato inda ake komawa ila alkitabi was sunna, ana koma alquran da hadisan manzo Allah ne. Fa idza tabayyana quwwatul qawli, idan ƙarfin faɗi ya bayyana, annahu la hadda li aqall al, cewa ba wani iyakance wato gwargwadon kwanakin al'ada, wala li aktharihi, ko mafi yawan kwanakin al'ada, wa annahu al-qawl raji, kuma wannan magana ita ce magana wacce take wato mai rinjayi. Fa alam, to ka sani, anna kullama ra'athu al-mar'atu, lalle duk abin da mace ta gane, min damin tabi'i, na ainihin wato jinin ɗabi'a, laysa lahu sababun, wanda bai da sababi, min jurhin, na abin da ya shafi rauni, wa nahwihi, ko abin da ya kama da rauni, fa huwa damul haidi, to ana ɗaukan wannan jinin a matsayin jinin al'ada, min gairi taqdirin bi zamanin, ba tare da an kaddara shi da wani lokaci ba, aw sinnin, ko shekara, illa an yakuna mustamirran alal mar'ati, sai idan jinin ya ci gaba wato da zubowa mace, la yanqatu, baya bai yanke ba, abadan, har abada yayi ta zuba, aw yanqati muddatan yasira, ko kuma ya yanke wato a zangon lokaci wanda yake karantacce, kal yaumi, kamar yini guda, wal yawmaini, da yinnai biyu, fi shahri, a wata, fa yakunu istihaba, to sai ya zama ainihin wato jinin istihada. Wa sayati insha Allah ta'ala bayan istihada, da sannan insha Allah wato bayanin istihada zai zo, wa ahkamu, da kuma wato abin da ya shafi hukunce hukuncen istihada din shi ma zai zo. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, babban malami Ibn Taymiya ya ce, wal asl fi kulli ma yakhruju min al-rahmi, asalin duk abin da yake fita daga mahaifar ya mace, annahu haidun, ana ɗaukan shi ne a matsayin ainihin wato haiba, hatta ya kuma dalilin ala annahu istihaba, har sai an samu dalili ya tsayo akan cewa wannan ainihin wato jinin na istihaba ne. Wa qala aidan, har ila yau ainihin wato ya ce, fa ma waqa'a min damin, duk abin da ya faru, duk abin da ya auko na wani jini, fa huwa haidun, ana ɗaukan shi ne a matsayin ainihin wato haida, idh lam ya'lam annahu damu irqin aw jurhin, domin ainihin wato mutum bai sani ba, an gane, mutum bai sani ba wannan jinin jini ne na jijiya ko jini ne na ainihin wato rauni. An gane? To da kawai mutum zai ɗauki wannan jini ne a matsayin mene? A matsayin ainihin wato jini na ainihin wato al'ada. Malai ce wa hadha alqawlu kama annahu huwa ar-rajihu, wannan magana kamar ya take ita ce magana mai rinjaye, min haythu dalili, a dangane da dalilinta, fa huwa aidan aqrabu, sannan har ila ita ce mafi kusa fahaman, a gurin fahimta, wa idrakan, da kuma abin da ya shafi ainihin wato riska, wa aisaru amalan, kuma ita ce mafi sauƙi a gurin aiki, wa tatbiqan, da kuma gurin tabbaqawa, mimma bakarahu muhaddiduna, daga abin da masu iyakancewa suka ambata. Wa ma kana kadhalika, duk abin da zamo kamar haka, fa huwa aula bil qawli, shine yafi dacewa a dinga magana da shi, Li muwafaqatihi li ruhi ad-din al-islami, dan shi yafi dacewa, shine ya dace da ainihin wato ruhin addinin musulunci, wa qa'idati, da kuma qa'idan addinin musulunci din. Wa hiyal yusru, kuma shi dama a addinin musulunci addini ne mai cike da sauƙi, wa suhula, da kuma wato sassauci. Inda sun zo duka bin sai a fafara aka ko idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa, ko kuma idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa, ko ba haka ba, ijtama'a. Mun gane? Yake cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin, Allah bai sanya muku kunci ba, an gane, a cikin ainihin wato addinin naku. Ma'ana Allah bai sanya muku wani kunci ba, an gane, bai sanya muku wani kunci ba a wannan addinin naku na musulunci. Suratul Hajj aya ta 78. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka nan manzo mai tsira da aminci ya ce inna ad-dina yusrun, lalle addini wato yana cike da sauƙi. Ma'ana gaba da addinin musulunci sauƙin nema, shi sauƙi ne ma gaba ɗaya. Walan yushadda dinu ahadun, ba wanda zai tsanantawa kansa shi addinin, illa galaba sai faci ya rinjaye shi. Idan mutum ya tsanantawa kansa, ya tilastawa kansa, ya matsantawa kansa, za a wayi gari kuma ya kasa abin. Fasaddadu, da haka ku tsakaita, an gane, ku tsakaita, wa qarabu, sannan ku kusantu, ku kusantu, wa abshiru, sannan ku yi bushara, an gane, ma'ana ku yi wa junan ku duk waɗannan abubuwan da aka ambata. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ainihin wato rawaito wannan hadisin. Wa kana min akhlaqihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kafanci daga ɗabi'unsa mai tsira da aminci, annahu ma kugira baina amrayni, ba a tabba manzon Allah zabi ba tsakanin al'amura guda biyu, illa tara aisarahuma, sai face ya zaɓi mafi sauƙin abubuwan guda biyu, ma lam yakun ithman, matakar bai zama zunufi ba ne. Ina ba ta mun gani jama'a. Dunkule wayannan bayanan da malam yake mana bayanai ne ɗori akan na karatun jiya, ko ba ka ba, cewa asali dai jama'a, asali shi jinin nan shine abin la'akari. Kuma kun ji wani ƙarin bayani wanda jiya ba mu yi shi ba. Idan har ya zamo ainihin wato mace ta ga jini kuma babu wani wa ba wata lalura da za ta iya sababar da jinin, an gane, a me za jinin haihuwa, matuƙar babu ainihin wato wata lalura da ta sa jinin ya zubo, to za ki ɗauke ne a matsayin jinin al'ada. Wannan shi ne abin da malai yake bayani. Ya kawo magana Ibn Taymiyya cewa asali wato dukkanin jinin da za a ga yana zubowa, an gane, daga jikin ya mace, in dai ta kai lokacin da ya kamata kan ta faru, to ana ɗaukar shi ne a matsayin mene? A matsayin ainihin wato jinin haifa. Domin asalin duk jinin da za a ga ya zubo to daga mahaifa ne. Shi ko yanda yake zuwa daga mahaifa jinin me? Jinin al'ada ne. Wanda asali kamar da kusa ne akwai ovums, ko ba ka ba, an gane, ƙwayayen haihuwa da kowace mace taka da shi. Ina ba ta mun gane, kamar yadda malama suka yi bayani, su ne ai suke zama wa wannan jinin ko idan mene a dukkanin wata, ko su ne suke markaɗewa su zama wannan jinin. Ina ba ta mun fahimta. Su ko nan ovums ɗin a ina suke? A mahaifa suka dama. Mun gane, a mahaifa suke. Naka asali jinin da yake zubowa, kun ga jinin al'ada ne, sai in wani dalili ya gitto da aka gane cewa ba na al'ada ba ne. Ina fatan mun gane. In wani dalili ya gitto wanda ya tabbatar da ba na al'ada ba ne, to wannan kuma daban. Amma asali a me ake ɗaukan sa? A matsayin ana jinin al'ada. To amma a nan malami wata magana ya ce sai dai idan da jinin da ya zo bai wuce yini ɗaya ko yini biyu ba. Kun ga shi a fahimtar malam, in dai jini na al'ada a wata ya zama bai wuce yini ɗaya zuwa yini biyu ba, to ba na al'ada ba ne. To gaskiya a wasu da sun saba wannan magana ta malam. Ina ba ta gani cewar jinin al'ada dole sai ya wuce yini ɗaya ko yini biyu a wata. Akwai masu ra'ayi daban da fahimtar malam a nan. Kun gane? Wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce haibul hamil, al'adar mace mai ciki. Jiya dama mun tattauna akan wannan matsalar. To bari muga shi malam ina ya karkata. Malam ya ce al-ghalibul qatiru, malam ya ce mafi rinjaye, mafiya yawa, Annal unfa, lalle ita ya mace, idza hamalatin qata ad-damu anha, idan ta samu juna biyu sai jinin ya ɗauke mata, sai jini ya ɗauke mata. Qala Imamu Ahmad rahimahullahu, Imamu Ahmad Allah ya mafarama ya ce, innama ta'rifu nifa'ul hamla bin qita'id dami, mace takan gane wato ta samu ciki ne in bata ga jini ba. An gane? Idan ta ga jininta ya ɗauke bai zo mata ba, to a nan za ta gane ta samu juna biyu. Wannan ita ce magana Imamu Ahmad bin Hanbal, ina ba ta mun gani. To shine ba wasu yake cewa ta yi mene ɗin wata? Batan wata ko? A kun ga da an ce batan wata, me ake nufi? To shine Ahmad bin Hanbal yake magana a nan. Allah ka samu dace. Yake cewa fa iza ra'atil hamilu dama, idan mace mai juna biyu ta ga jini, fa in kana awal wada'i bi zamanin yasir, in ya kasance kafin wato kafin ta haihu ne da ɗan lokaci kaɗan, kal yawmaini, kamar kwana 2, aw thalatha, ko kwana 3, wa ma'ahu talqun, an gane, fa huwa nifasun. Wa ma'ahu talqun, ta haiga shi kuma ana to akwai talq, an gane. Shi jinin haihuwa dama siriri ne yake zuwa sakakke ko? Eh? Tambaya ne kara wannan, fasalu ala dhikri, ko ba haka ba ne? Ya ce ma'ahu talqun. Wai ga ku ɗauka wai shi mai karanta ya san komai. A'a, abin da ya sani kawai shine abin da ya sani. Wanda bai sani ba yana zuwa gurin ahalin abin da ya tambaye su, ko ba haka ba ne? Kun gani? Shine fasalu ahlaz zikri in kuntum mene la ta'lamu. Mun gane abin da mala yake cewa idan mace ta ga jini, an gane, kafin ta haihu da ɗan lokaci takaitacce, kamar kwana 2 ko kwana 2, I'm sorry, ko kwana 3, kuma ta ce wa ma'ahu talqun, me at-talaqu? Eh, ta me at-talaqu? Wa ma'ahu talqun fa huwa nifasun. Nake tambayar ku yanayin yadda jinin haihuwa yake, ina so in dan san wannan ne, karatu ne. Mu kun gan mu duk abu da mu sai ba zuwa muke gurin ahalin abin su karantar da mu mu sani, saboda in gaba ta ba iya kiranka ko a makaranta ko a kaza a ma tambaya, in baka sani ba baka iya warwarewa, ko ba haka ba ne? Kuma ku sani a fagen karatu jama'a ba magana kunya, ko ba haka ba? Ba magana kunya. Shine ai wani tabi'i, Mujahid ne ko Qatada, kamar da zo a Bukhari, yake cewa nau'in mutum biyu baya ilimi, almustahi wal mustaqbir. Almustahi mai kunya, almustakbiru mai mene? Mai girman kai. To wayannan ba sa karatu, ba sa ilimi. In ban manta ba Mujahid ne cikin tabi'ai. Mun gane? To malama na.
Jinin haila yana da nashi ƙarfin daban, kuma kalarsa daban da kuma kaurinsa.
Ok, shi na haihuwa yana da kauri kenan shi ma. O, shi siriri ne?
Na haihuwa ya fi kamar sa.
Ok, to shi yasa ana mala cewa ma'ahu dalqun. Kun gani? To ai ni so nake dama in fahimci abin. Wa ma'ahu talqun. Kun gane? Na.
Bayan malam sai wasu matan mutane su ce ta rama sallah. Shi in ta gan shi ba da kauri ba za ta rama sallah ba.
Eh, abin da mala yake bayani a nan, ai muna kan gaban ne. Muna kan gaban ne. Sai shi ne ai a ƙarshe sai malam ya ce wa in kana qabal wada'i bi zamanin qatirin aw qabal wada'i bi zamanin yasirin lakin laysa ma'ahu talqun falaysa bi nifasin. Ya ce wa in kana qabal wada'i bi zamanin kafir, amma idan jinin ya zamo ne ka wato mene kafin haihuwa da lokaci mai tsayi, an gane, da lokaci mai tsayi, au qabar wada'i bi zamanin yasir, Ko kuma ya zo kafin haihuwa da lokaci karantacce, ɗan takaitacce, ɗan kaɗan, lakin laisa ma'ahu talqun, amma jinin babu talq, babu saki a tare da shi ko, falaisa binifasin, to wannan ba jinin haihuwa ba ne. Kun ga dole zama ma'ahu talqun ɗin kenan. Shine kamar da malama ta bayani, in ya zama siriri ko kenan. Kun ga in na fahimta, na al'ada ya fi na haihuwa mene? Siranta, kauri. Ma'ana na haihuwa ya fi na al'ada sirantaka. Jaid.
Kuma na al'ada, malam, ba ja kamar na haihuwa ba.
A kala kenan.
Zai zama kamar ja kamar baki ne ko
Na'am, ya fi duhu. Jaid, na'am. To kun ga kenan abu biyu za a kalla. Abu nawa? Abu biyu. Abu na farko, ya zamo sannan jinin ya fara zuba, sannan jinin ya fara zuba, ya zamo wato lokacin ana fa magana ne akan mace mai juna biyu. Mu ɗauka kamar saura kwana ɗaya ko biyu ta haihu, sai ta ga jini ya kama zuban mata. Ai ana samu ko, wanda in yawaita ne ake ganin akwai matsala, ɗan zai iya samun problem, a samu miscarriage, ɓari kenan ko. So misali kwana ɗaya ko kwana 2 ta fara ganin jini, kuma ta ga jinin dai irin dai jinin haihuwa ne, irin nau'in yadda jinin mene haihuwa yake, to za ta riskar da shi da jinin nifasi. Kuma kar ku manta a karatunmu na jiya, jinin nifasi hukuncinsu ɗaya da mene? Da jinin haihuwa, da jinin al'ada, I'm sorry. An gane? Duk abin da jinin al'ada yake hanawa, jinin nifasi yana mene? Yana hanawa. Jinin nifasi na shi da jinin haihuwa. Mun fahimta? To duk abin da jinin al'ada yake hana, shi ma yana ainihin wato hanawa. Kuna ganewa? To ashe za a kalli yanayin zuwan mene. Amma sai zamo a'a, jinin ya zubo da daɗewa ne kafin lokacin haihuwa, to mala ya ce ba za a riskar da shi a jinin me ba? A jinin haihuwa ba. A ina za a sa shi? A jinin mene? A jinin ciwo. A gurin masu ganin kuma ba ta iya mene? Za ta yi al'ada idan tana da ciki, zai iya zama mai kenan jinin al'ada. Amma a gurin masu ganin ba a al'ada idan akwai juna biyu, ya zama jinin mene? Jinin ciwo. Mun gane jama'a? To wannan shi ne. Ko kuma a'a, jinin ya zubo wa mace bai fi da kwana ɗaya ko biyu da haihuwa ba, amma kuma laifa ma'ahu talqun, ba irin yadda jinin haihuwar yake ba. Ƙila shi bai zo da wannan sirantakan ba, bai zo a saken ba. Muna ganewa? To kun ga yanzu wato sai ya zamo shi ma ba na menene ba, ba na haihuwar ba, yadda ya bambanta da yadda na haihuwa yake. Ina fatan muna ganewa. To shine abin da malai yake so ya mana bayani a nan. Wai daga malama ta gata, to shikenan, yanzu kenan ita wacce jinin haihuwa ya gabaci lokacin haihuwarta kenan, ya matsayin ibadarta? Ya matsayin ibadarta? Misali, mace ce tun kafin ta haihu da kwana ɗaya ko kwana 2 sai ta fara zubar da jinin haihuwa. Me matsayin ibadarta? Ta tsaya. Inda ai kun ga duk abin da jinin al'ada yake hanawa, na haihuwa ma yana mene? Yana hanawa. To don haka yadda idan tana al'ada ba za ta yi irin waɗannan ibadodin da aka ambata ba, to haka shi ma wannan jinin zai hana mata waɗannan ibadodin. Mun gane? Saboda za a riskar da shi ne a cikin mene? Damun nifas. Kun ga inda ya shiga damun nifasi, to ya ɗauki kuma hukuncin mene? Hukuncin damun nifas ɗin. Kun gane jama'a? To wannan shi ne. Na.
Kuma kafin ta haihu sai jini ya dinga zubo mata guda guda. Shi kuma ba ruwa ba ne, sai a ce wai ko zafin nama ko mene.
Na'am.
Kuma guda guda take zubarwa kafin ta haihu.
Shi wannan ɗin guda guda.
Eh, gudan jini ma ba wai
To kun ga dai ni a nan ba zan iya ba da fatawa akan wannan ba. Dole sai na san shi wannan jinin daga ina ke zubowa, daga mahaifa ne ko daga wajen mahaifa.
Kun ga in daga mahaifa ne, to ba za a yi ibada ba. Amma in daga wajen mahaifa ne fa, bai hana ibada. Ai kun ga da aka zo gurin manzon Allah a game da jinin istihaba, aka tambaye shi menene hukuncin jinin istihaba lokacin da matan nan ta zo ta same sa. Sai ya ce ai shi wannan jinin daga wata jijiya yake fitowa a wajen mahaifa, ba daga cikin mahaifa ba. Kun ga kenan jinin da yake zubowa daga cikin mahaifa yana hana mene? Ibada. Amma in daga waje ne fa, bai hana ibada. Sai ya ce ai wannan jinin daga wajen mahaifa yake, an gane, jinin wata jijiya ne, ba jinin mahaifa ba. Kun ga in na mahaifa ne ba ba ibada ba, in na wajen mahaifa ne fa, na za a yi ibada, ba zai hana ba, ya zama jinin lalura. Muna fahimta? To wannan shi ne. Alaikum salam.
Eh, na ce akwai wanda kuma kafin ta aihu ko minti 30 ko awa 1 kuma ana samun irin wannan jini.
Na'am, ya zubo mata.
Shi wannan jinin ka ai ya zama na aihuwa ne.
Eh, dama kun ga in bai fi minti 30 da haihuwa ba, za a riskar da shi ana haihuwa. Eh, shi alert ne, is an alert, ko ba haka ba? You have to be set, you have to be ready, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. To a mala yake cewa lakin hal yakunu haidan tazbut lahu ahkamul haidi? To ga ma maganar malam ya kawo. Sai dai shin wannan jinin zai zamo al'ada, hukuncin al'ada zai tabbata a gare shi, ko hukunce-hukuncen al'ada za su tabbatar masa? Au ya kunu dama fasadin, ko zai zamo ainihin wato jini ne na mene? Fasad. La ya kuma lahu bi ahkamil haidi, wato ba zai mai hukunci da ainihin wato hukuncin al'ada ba. Shin mutum zai mai hukunci da hukuncin jinin al'ada ne, ko a'a, ba zai mai hukunci da hukuncin jinin al'ada ba? Sai mala ya ce fi hadha khilafun, akwai musayar yawu tsakanin malama, sun sassaba akan wannan baina ilmi, an gane? Wasawabu annahu haibun. To kun ji ma ga maganar malam ya kawo. Malam ce magana ta daidai shine wannan jinin a al'ada za a sa shi. Idza kana al wajhil mu'tadi, idan ya kasance a yanayin da aka saba, fi haibiha, a al'ada ita matar, idan ya zo mata a yanayin yadda jinin al'adar ta ya saba zo mata, to a me ba ta sa shi? A jinin al'ada. Li'anna al-asla fi ma yusibu al-mar'a, domin asalin abin da yake samun ya mace min ad-dami, na jini, annahu haibun, to wannan jinin al'ada ne. Idan lam yakul lahu sababun, idan bai kasance yana da wani sababi ba, yamna'u min kauni haiban, da zai hana kasantuwar fa haiba. Wa laysa fil kitabi was sunna, sannan babu a cikin Alqur'ani ko sunna ma yamna'u haibal hamili, da yake hana ainihin wato mace mai ciki ta zama tana mene? Tana al'ada. Kun ga fahimtar Malam Usaimin a nan, shi kuma yana ganin babu dalili daga Alkur'ani ko hadisi da zai hana mace mai ciki zai mene? Ta yi al'ada. To ba za mu ce ko ba, jiya mun gama magana akan wannan case ɗin, ko ba haka ba? Mun tattauna ta jiya, mun gane jama'a. To yanzu a can, kafin wuce waccan nukuta ɗin, a can da malam ya ce a magana mafi inganci za a riskar da shi ne a jinin mene? To amma fa ya ɗan yi wani bayani, ya ce in ya kasance a mene? A yanayi na yadda ta saba ganin jinin al'adarta, ko? Wannan shi kun ga magana ta ƙare. To nan da malam ya ce babu wani dalili na shari'a daga Alkur'ani ko hadisi da yake hanawa mace mai ciki al'ada, sai ce wa hadha huwa mazhabu Malik wa Shafi'i, wannan ita ce mazhabin Imamu na Malik, kuma ita ce mazhabin Imamu Shafi'i. Wa ikhtiyari Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuma ita ce fahimtar Shaykh al-Islam dan Taymiyyah. Qala fi ikhtiyarat, Ibn Taymiyyah fa littafin sa Ikhtiyaratul Fiqhiyya a shafi na 30 daidai ya ce wa hakawul Baihaqi, wannan shine abin da Baihaqi yayi kaito ruwayatan an Ahmad, wato a matsayin wata ruwaya da ya samo daga Ahmad. Bal haka anhu, wato bal ya ce a'a kai ya ma yi kaici wannan, an gane, ya ma yi kaici wannan, bal haka anhu raja'a ilaihi, kai ya ce ya ma yi kaita cewa Ahmad bin Hanbali ya ainihin wato koma zuwa ga wannan ra'ayin. Wace ce za ta bayani abin da ake nufi da wannan gabar? Ku koma can baya, ya ce wa hakawul Baihaqi ruwayatan an Ahmad.
Imam al-Baihaqi yayi kaito a matsayin wata ruwaya daga Ahmad. Bal haka anhu raja ilayhi, ya ce kai ya ma yi kaito cewa Ahmad dan Hanbali ya koma zuwa ga mene? Wannan ra'ayin, wannan fahimtar. Me ake nufi? Yau mai ciki za ta yi haiba ko? Kenan sai ku ce abin da malai yake nufi, Imamu Ahmad yi magana biyu. A ɗaya maganarsa ya ce mene? Ba za ta yi ba ko? A ɗaya maganar fa ya ce za ta yi. Shi ne Imam al-Baihaqi sai ya kawo cewa Ahmad bin Hanbal ya faɗi cewa mai ciki za ta iya a wata ruwayar, a wata fa ba za ta iya ba. To amma sai ya ce a ƙarshe Ahmad bin Hanbal ya dawo kan wannan ra'ayin. An gane? Ya yi watsi da wanne? Da wancan na cewa ba za ta iya ba. Kun gane jama'a? Wannan fahimta ce ta malama. Mun gane jama'a? Wannan shi ne. Malam yake cewa in ta bayanin ya ƙare, wa ala hadha, to akan wannan, fa yasbutu li khaybil hamili ma yasbutu li khayb ghayr al hamili. Sai ya zama duk abin da yake tabbata, an gane, ga haidar mara ciki, to yana tabbata ga ainihin wato haidar mai ciki. Illa fi mas'alatayn, sai a mas'aloli guda biyu. Bari mu ji su. Malam ya ce al mas'alatu ula, mas'alar farko, at-talaqu, saki. Fa yahrumu talaqu man talzamu iddatu halal haibi fi ghairi al-hamili. Yace fa yahrumu talaqu, saki yana haramta. Sakin wa? Man talzamuha iddatu halal haibi fi ghairi al-hamili, wacce ainihin wato idda take lizamtar ta ko a halin haiba ba tana da me ba, da ciki ba. Kenan bai halatta mutum ya saki macen da take me ba, take haida ba, matuƙar ita ba mai ciki ba ce. Kun fahimce ni jama'a? Yanzu ai shin ya halatta a saki mai macen tana al'ada? Cikin sahabbai waye ya taɓa sakin matarsa tana al'ada annabi ya ce a ce ya mai da ita? Abdullahi bin man? Abdullahi bin Umar ya ce a gaya masa ya je ya mai da ita. Murhu mene? Falyuraji'iha. Murfa falyuraji'iha, umarce shi ya mene? Ya mai da ita. Ya ce sannan ya riƙe ta, in ta gama al'adar, in ya ga zai saka ya saka, in ya ga zai ci gaba zaman aure da ita ya ci gaba da me? Ba ya dama ƙila dama ɗan fushi aka samu, saɓani ne, ɗan misunderstanding, ko ba haka ba? Kuma kai daga lokacin shi kenan kafin ta gama ma ta yi ma al'adan ta yi wannan ya wuce, ko ba haka ba ne? Zai iya wucewa ko? Ba shi yasa aka ce idan mutum ya saki matar ya batta ta ida ina? La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bima bi fahishatin mubayyana. An gane? Can sai ya ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad ma zalama nafsa. An gane? Ashe kun ga kenan akwai hikima, yasa aka ce da kin daidaita yana daddadawa kasuwa ko office ko dai gurin aikinsa, an gane? Sai ki ɗauki babban wanka. Wai yan bana bakwai suka ce wani yaro ko wanka, an gane? Wai akwai daurin da ake cewa taɓa taɓa ture ka ga mene, ki zo ki fuska a bakin ƙofa, kina kallo ɗaiɗai, kina wani farfari, muna ganewa? Ya zo ya gita in yi ɗan war sai ga kai da matsala fa, in na bari ta gama idda komai zai iya faruwa. Kuma ga shi dama an ta gama idda ba, Allah ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddin fi dhalika in madha in aradu islaha. Idan tana cikin idda, mazajen ta su ne suka fi cancanta da matansu, su mai da su a sanda suke su. Muna ganewa? To shi ne hikima. Doka wata ran dama da ta gara da ai dama za ta yi idda a ɗakinta, amma ba zai shiga ɗakin ba. Zai ba ta abinci, zai ba ta sabulun wanka, sabulun wanki, an gane? Komai da komai zai ba ta, amma bai shiga ɗakinta. Da ta ga ya shiga ɗakin, to shikenan. Dama ai maiwa iri biyu ne: akwai wanda ake aikan shi akwai wanda ake yin sa ƙaunan, akwai wanda ake yin sa fi'ilan, ko ba ka ba? Ƙaunan shine mene? Wance wance fa na mai da ki, an gane? Ƙaunan kenan. Fi'ilan kuma fi'ilan, an gane? Fi'ilan fi'ilan, an gane? Yawwa, wannan shirin. Wa alaikum salam.
To malam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi ya mai da ita, to wannan sakin yana nan ko babu?
Malama sun tattake wuri akai.
Malama sun yi tattace guri a kai magana mai faɗi, an gane? Cikin masu ganin sakin bayanan akwai irin su Ibn Taymiyya, akwai irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, an gane? Suna ganin sakin bainan, amma jumhur na malama suna ganin wannan sakin ya tabbata, an gane? Amma dai gaskiya ma'ala ce lafiya wacce dan wannan lokacin ba zai ba mu dama mu warware ta ba, mun gane? Amma dai a dunkule malama sun yi khilafa, mun fahimta? Wannan shine ni na fi karkata ga ra'ayin masu ganin za a kalli halin shi da kuma ita matar. Kuna ganewa? Wato musulunci yana gina matsalolinsa akan ainihin wato masalih, an gane? Akwai wanda za a kalli maslahar a tabbatar da ainihin wato wannan sakin shi yafi, akwai wanda kuma za a kalli maslahar a mene a ɗauka sakin bai ba shi yafi. Sheikh Uthaymeen a cikin Fatawa Bil Jalal wal Ikram Sharh al Bulughul Marami yayi maganganu masu ban sha'awa, an gane? Ni gaskiya na ban uwa da cewa za a kalli halin ciwa ne. Akwai wanda in aka raba shi da ita in ba a yi saba ila dama wannan shine na ƙarshe ko da an yi biyu ga wannan in an haɗa nawa kenan, in an tabbata kun ga ya zama uku, to ila wannan raba sun zai iya haifar da fitina kuma wacce ba za ta yi wa al'umman musulmai daɗi ba, an gane? To sai a kalli wannan maslaha sai a ce to ai wancan sakin bai yi ba, naka ku koma ku ci gaba da mene, ku ci gaba da zaman aure. Akwai inda kuma ba a ga a'a a raba din maslahar rabawa za ta fi, to sai a kalla ina ya kamata a riskar da ainihin wato shi wannan ainihin wato matsala din. Mun fahimta? Wannan shi ne, wallahu a'lam. Alaikum salam.
Wanda suke cewa sun saki
Kai ku bari mai karatu. Na'am.
Ya ce na sake.
Daga ita ka a kare min tambaya, ku bari mai karatu, akwai aiki da yawa a gaban mu. Na'am.
Ya ce ya sake ta.
Eh.
Tattara kayan ta bar gidan kafin ya dawo, in ba ta kwashe ba zai
In ba ta dawo ba zai me?
In ba ta kwashe kayan ba kafin ya dawo.
Na'am.
Duk abin da ya mata ya
Eh, in tana gudun cin mutunci sai ta kwashe ta ba mai gidan shi. An gane? Amma dai asali dai a shari'ance an fi wato abin da ya tabbata a shari'a shine kamar da muka ji a waccan ayar, ya batta ta yi da ɗakinta. Amma in tana gudun rashin mutunci da wulaƙantawa, an gane? To sai ta tattara ta ban mai gidan shi. Mun gane? Domin la yahillu lil mu'mini an yudilla nafsa, hadithun Ibn Majah, hadithi ne hasan. Da ya halatta ga mumini ya wulakantar da kanshi ba. Shi mutum musulmi ana so ya kara maru'ar kansa. To in ya zama mutunci zai biyo baya, to ta iya tattarawa ta ban mai gidan. Mun gane? Wannan shi ne. Allah ka samu dace. Yanzu zai zama laifin nawayi, laifin nashi ne. Asali ai an ce kar ya fitar da ita, su ma ita ma macen fa kar ta fita. Mun gane jama'a? Allah ka samu dace. To matsala ta farko shine fa yahrimu talaqu man talzamuha iddatun hadha al-haid fi ghairi al-hamili. Yana haramta mutum ga faki wacce idda take lizimtar ta a halin haiba, an gane? Fi ghairi al-hamili, a wacce take mene ba mai ciki ba. Wala yahramu fil hamili, amma a game da mai ciki yana menene bai haramta. Li anna talaqa fil haidi, domin shi saki a cikin al'ada fi ghairi hamili, ga wacce ba mai ciki ba, mukhalifun li qawlihi ta'ala, ya sabawa faɗin Allah madaukakin sarki da Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna, ku sake su, an gane? Fa talliquhunna, in za ku faki matanku to ku sake su li iddatihinna, a lokacin da za su fara mene lissafa mene iddas. Wani ana ta lamu tauqit li iddatin ay li waqti iddatihinna, a lokacin da za su yi mene, za su ainihin wato kidaya mene kwanakin iddarsu. Kun ga in an sake su a cikin jini ba a sake sun da za su fara me ba lissafin kwanakin iddarsu ba. Mun gane jama'a? Da haka wannan ana ta lamu tauqiti li waqti iddatihinna, ba za aya ta farko. Mun gane jama'a? Mala ya ce, amma balaqul hamili, amma ainihin wato sakin mace mai juna biyu, hadal haibi, a halin al'adar, fala yukhalifuhu Wannan bai sabawa waccan ayar ba. Li'anna man tallaqa al-hamila, domin wanda ya saki mace mai juna biyu, faqad tallaqaha li'iddatiha, ya sake ta wato mene ga iddata. Sawa'un kana haidun, da ɗaya ce, duk ɗaya ne, ta kafanta tana al'ada ne, an ɓayran koko tana cikin tsarki ne. Li'anna iddata, domin iddata bil hamli shine haife wannan cikin. An gane? Iddar mai ciki shine mene? Haife wannan ciki shine bil hamli. Walidhalika la yahrumu alayhi talaquha, da haka sakin ta bai haramta a gare shi. An gane? Ba'adal jima'i, bayan ainihin wato ya tara da ita, da kilafi gairi ga sabanin watanta. Mun gane jama'a? A nan abin da malai yake cewa jama'a, kar ku manta muna magana game da matsalar al'adar mace mai mene? Mai ciki. To in har mace na ainihin wato al'ada, kun ga haramun ne a sake ta, kamar da muka dare sun Abdullahi ɗanwa ɗan Umar. Mun gane jama'a? Haramun ne a sake mace in tana me? In tana al'ada, bai halatta a sake ta ba. To wannan kuma gashi tana da ciki kuma tana al'ada, to za a iya sakinta? Shine ma da ya ce ya halatta a sake ta. Kuna ganewa? Ai asali Allah ya ce ne fa talliquhunna li iddatihinna, ai li waqti iddatihinna. Muna fahimta? Ita kuma mace mai juna biyu, me iddata? Haifi wannan cikin. Kun ga ita in aka ainihin wato sake ta da ciki a kowanne hali, an gane? A kowanne lokaci aka ainihin wato saki mace mai ciki, ba ta da wata matsala, haife cikin nan dai shine mene? Shine iddata. Mun gane jama'a? Amma macen da ke ainihin wato al'ada ba ta tare da ciki, haramun ne ai mene? Haramun ne a sake ta har sai ta gama al'adarta, ta yi tsarki kuma bai kusance ta ba, sannan in zai sake ta ya sake ta. Amma mai ciki zai iya ya mu'amalance ta kuma ya sake ta. Mun gane? Ba wani laifi, saboda ita abin da ake kallo iddata in an sake ta shine mai haife cikin. Ashe mai ciki duk sannan aka haife ta, an haife ta ne li'iddatiha. Mun gane jama'a? Me na ce? An sake ta ne li'iddatiha ko a lokacin da lokacin iddata ne. Mun gane jama'a? Wannan shine in an ji gyara a gyara, saboda wannan abin duk duniya zai ji. Na jiya ma an saka ya tafi duniya. To in an ji kuskure yadda ɗauka aje kuma ana yaɗawa duniya, to ya kamata a gyara mu inda aka ji kuskure, saboda mutum zai samun saboda baka bai ma san ya faɗa abu ba. An gane? Wannan shine. So naka dai a dunkule jama'a, wato wannan shine abin da malam yake mana bayani a nan. Mun gane jama'a? Allah ka samu dace. To kun ga kenan ita mai ciki kowace za a iya mene? To sannan akwai wani fiƙo a nan jama'a, kun ga mafi cewa bai halatta a saki mace mai ciki ba, ba su da hujja. A to misali, in har bai halatta a saki mace mai ciki ba, ya Allah zai faɗi idda ita mai cikin? Ko ba ka ba? Ya ce wa ulatul aqmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Kun gashi ana sakin su. A yinda har ya faɗi iddar su in an sake su, ashe kenan ya halatta a yi musu mene? A sake su. Kun gane jama'a? Wannan shine. Da haka masu ba da fatawan wai ba a sakin mace mai ciki, magana ce mai cike da rauni. Ya halatta a saki mace da ciki kuma a kowane lokaci. Ba magana wai ainihin wato tana jini, in ma tana cikin masu jinin da ciki. An gane? Ko a ce a ai mijinta ya mu'amalance ta naka bai da daman ya sake ta. A'a, in dai da ciki zai sakinta a kowanne lokaci. Amma ita wacce baki da ciki ba a sakinta sai ta gama tsarki. An gane? Bayan tsarkin kuma ba a yi wata mu'amala da ita ba, sannan ai mene? Shine abin da malam yake bayani. Malam yake cewa ainihin al-mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, anna haybal ghamili la tanqabi bihi iddatu bi khilafi haidi ghayriha. Anna haibal hamili, lalle haidar mace mai.